Imani. To kuma abu na biyu da kake kwaɗayi, bawa ya yi kwaɗayi wurin Allah subhanahu wata'ala, imanin nan ya kama mishi kowane lokaci Allah ya kira ka, to ka karɓa. Allah ya taimake ka, ya muka ni'ima, ya sa ka cikin wa'anda duk lokacin da Allah ya kira su su karɓa kira. Akwai wanda Allah subhanahu wata'ala bai ba shi wannan ni'imar ba. To daga cikin abin da muke son mu tattauna a wannan wuri, daga cikin ni'imomin da Allah ya yi mana, shine idan watan Ramadan ya kama, akwai wata falala wadda Allah yake arzita bawa da ita. Wani maudu'i ne wanda da dama ana tattaunawa kan shi. Masu wa'azi suna wa'azi, masu karantarwa suna ta karantarwa, duk muna jin abin da ake karantarwa, amma ba kowa ba Allah ya ba shi ikon ya aikata wannan abu. Ga abun kana da ikon ka yi, amma Allah bai baka, ma'ana baka hi ƙarhin zuciyarka, baka hi ƙarhin shaiɗan ba, barantana ka aikata wannan. To kaga wannan, wani kuma sai Allah ya bashi ni'ima, Allah ya baka imani, kuma sai Allah ya baka ikon ka riƙa yin wannan aikin. Shine aiki na ciyarwa da aiki na sadaka da na taimaka ma talakawa wanda ba su da shi. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce wanda aka gan shi na aikata wannan. Wani kuma Allah ya ba shi ikon yi amma ba ya iya yi. Da haka ne malamai suka duba, suka kalli al'umma, suka ga al'umma sun kasu kashi biyar ne game da ciyarwa, game da sadaka, game da kulawa da wanda baya da shi. Mutane sun kasu kashi biyar ne. Mutum na farko, akwai wanda Allah subhanahu wata'ala bai mishi ni'iman imani ba, sannan bai mishi ni'iman abin da za ya badawa ba, sannan bai mishi ni'ima idan Allah ya ce mishi, ya kira shi, ko annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, bai karbawa. Kaga abubuwa guda uku sun kubce ne. Wannan shine mutumin da ya siffanti da wannan siffa, to mutum ne wanda ya asara a rayuwar duniyar shi, wanda yana kwaɗayin Allah ya arzuta shi da imani bai samu ba. Idan aka ce bayan Allah ku ba da sarƙa, ku kula, ku ciyar, bai da abin da za ya ciyarwa. Sannan idan aka kira shi ɗin ya waiwayo ya ansa kiran, baya da shi, baya Allah bai mishi zuciyar da za ya waiwayowa ba. To kaga wannan kaso na farko cikin wannan mutane biyar wanda malamai ke cewa tir da irin wannan matsayin, tir da irin wannan kasan, shine siffa ce wanda kafirai suka siffantu da ita. Allah subhanahu wata'ala yana karantar da mu siffofin wannan bayan Allah waɗanda idan aka kira su matsayin su ansa kira Allah ba su waiwayowa, idan aka ce su ba da ba su badawa, idan aka ce Allah ya ce ba su aikata abin da Allah ya ce. To kaga wannan tir da irin wannan siffa. Sai siffa ta biyu, wadda mutum ne Allah ya arzuta shi da imani, sannan Allah bai ba shi abin da za ya badawa ba, sannan kuma idan Allah ya ce a yi yana yi, sai dai baya da abin da za ya badawa. To shi kuma menene matsayin shi? Allah ya mishi imani, amma in aka ce a ciyar, a yi sadaka, a kula da wanda ba da shi, baya da hali. Sannan in aka ce ya ba da ɗin, yana waiwayowa ya saurara ya aikata, amma babu abin aikatawa. To kaga wannan, kamar yadda hadisi ya tabbata zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune wata rana, sahabbai suka zo suka same shi, kamar da hadisi ne ya tabbata Sahih Muslim. Suka zo suka ce, ya Rasulullah, zahaba ahli dusur bil ujur, yusalluna kama nusalli wa yatasaddaqu wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Suke cewa, ya annabin Allah, masu dukiya sun tayi da lada, sun fi mu.
Idan aka ce ayi sallah, ga sunan suna sallah kamar yadda muke sallah. Idan aka ce ayi azumi, suna azumi kamar yadda muke azumi. To kuma Allah ya musu falala, ga sunan suna yin sadaka, mu ba mu da halin da za mu sadaka. Sai annabin Allah yake ce, awa laysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun? Kuma ba Allah ya baku abin da za ku riƙa yin sadaka da shi ba? Allah ya baku kuma abin da za ku riƙa yin sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kullu tahlilatin sadaqa, duk abin da za ka yi na tasbihi ka ce subhanallahi, sadaka za ka samu, lada sadaka za ka samu. Wancan yana ba da da kuɗin shi, kai kuma kana ba da da gangar jikinka da bakinka da halshenka. Dan ka ce la ilaha illallah, sadaka, lada sadaka za ka samu. To kaga waɗannan bayan Allah, Allah ya arzuta su da imani. Idan aka ce a ba da, suna son su ba da, amma me za su ba da? Ba su da abin da za su ba da. Nan an rago su ta yadda ba su da abin da za su ba da. Sai mutum na huɗu, mutumin da Allah ya ba shi abin da za ya badawa, amma Allah bai arzuta shi da imani ba, sannan Allah bai arzuta shi ba da in an ce ya ba da zai ba da. Kaga ga dukiyar gata, amma ba ya da imanin da zai ba da, suka ki badawa. Sai mutum na ƙarshe, wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi imani, kuma Allah subhanahu wata'ala ya bashi abin hannu ya ba da. Ko ƙaƙa Allah ya baka, to kana cikin wanda Allah ya baka. Baka cewa ni ba mai kuɗi ba ne ba, baka cewa ba ni da komi ga jikina. Duk abin da Allah ya baka, in an ce a ciyar, to ka ciyar. Duk abin da Allah ya ce a ba da, kana cikin waɗanda kiran nan ya ce a ba da, inda kai mai imani ne. Sannan kuma Allah ya baka abin hannu ko ƙaƙa yake, ko da daidai da zobe ne, daidai da dabino ne, duk wannan kana cikin waɗanda ake kira ake cewa a ba da. Sannan Allah ya arzuta ka da wanda da imani da zuciya mai imani, wadda in an ce zo ka ba da, zuciyar nan ba ta hana ka, kana wayowa ka zo ka ba da. To wanda Allah arzuta shi da wannan shine mafifici cikin wayannan gaba ɗayansu. Ga ya Allah ya bashi imani, ba ƙaramin ni'ima bace ba. Ga ya Allah ya bashi abin hannun shi ko ƙaƙa yake, ba ƙaramin ni'ima bace, dan wani baya da shi. Ga ya Allah ya bashi kyakkyawar zuciya mai imani wadda da an ce a ba da ba ta hana shi badawa. Ya hi ƙarhin zuciyar shi, ya hi ƙarhin shi ɗan. To wannan bawan Allah ya tattara ni'imomi, duk ni'imar da ake so bawa Allah arzuta shi da ita ya tara ta. Ni'imar ta farko, babban ni'ima ta ce ta imani. Sannan ga abin da in an ce a ba da zai ba da, in an ce kuma me za ka badawa, ba ya rasa abin da zai badawa. To wannan kaga Allah ya tara mishi ni'imomi kamar haka. To wannan shine malamai masu targibi da tarhibi suna cewa wanda Allah ya bashi wannan ni'ima to ba ya da maƙubta, ba ya da hujja gaban Allah idan aka ce ya ku mummune ku yi kaza, ku ba da, ku ciyar, to shi ba ya da ta cewa, ma'ana bai da uzuri gaban Allah. Mun fahimta? In Allah ya arzuta ka da imani kuma Allah ya baka abin hannunka ko ƙaƙa yake, ko da dala guda ce, sannan kuma Allah ya arzuta ka da kyakkyawar zuciya wadda ba ta hana ka ka ba da. Wannan shine babban aiki, wanda ga abun ga imanin amma ka ba da din ne ba ya baduwa. To in Allah ya arzuta ka da wannan zuciya, idan baka ba da ba ka da uzuri gaban Allah. Ashe yanzu misali, idan Allah subhanahu wataala ya kira ya ce ya ku mummunai ku yi kaza, ku ba da kaza, ku ciyar da kaza, to baka da hujja ka ce gaban Allah baka da uzuri idan baka yi ba. Allah subhanahu wataala ya karantar da mu ayoyi, hadisai sun tabbata, dukkansu suna nusus masu yawa wanda ke nunawa kan falala a ciyar, a ba da sadaka, a kula da wanda baya da shi. Suna nan barjat cikin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaɗan daga cikinsu, Allah subhanahu wataala ya kira da babban murya sannan da tattausan murya ga mummuni, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'atun wal kafiruna humuz zalimun. Allah subhanahu wataala ya kira Nan jam'i yayi gaba ɗayan mummunai, ya ku mummunai, kuma sai ya aza da kalman ya, kalmar ya, duk wanda zaka kira kace ya kaiwa ne, ma'ana ka girmama shi. Allah subhanahu wataala shi ya halice mu, amma kuma ya mona kira na girmamawa, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku taron mutanen da kuka yi imani, anfiqu, ku ciyar, ku ba da sadaka, ku kula da wanda ba da shi, kafin wata rana ta zo, ranar da ba ku iya ba da sadaka. Qabla an ya'ti yawmin, kamun wata rana ta zo, la bai'un fihi, wannan ranan babu kasuwanci a wannan ranai, wala khulla. Kaga in kasuwa kake yi, kana samun kuɗi, aka zo shagon ka aka ce ka ba da, ka ce baka iya ba da, zuciyarka ta hana ka, ko kuma kana kasuwanci ka baka da lokacin da zaka ba da, to Allah na nuna maka cewa ka yi amfani da damar ka kafin wannan ranar ta zo, ranar da baka iya kasuwanci. Wala khulla, ko kuma wata dangantaka ko abuta wanda abokinka ne za hana ka ka ba da, to ka ba da, ka yi amfani da wannan damar taka kafin abokin naka ya hana ka, kafin wannan dangantaka ta hana ka, kafin wani wanda kake ganin ya isa gare ka ya hana ka. Ranar da in ranar ta zo ba iya hana ka, in ka yi sadaka ba ta maka amfani. Wala shafa'atu, babu kuma ka ba da kuma ka yi amfani da wannan ranar kafin ranar da za ka nemi a cece ka, ran nan ceton baya amfani. Kenan ka yi sadaka kafin ranar da ba ka iya kasuwancin, babu abin kasuwancin. Ka yi sadaka kafin ranar da dangantaka da ‘yan uwantaka da abuta ba ta maka amfani. Ka yi sadaka kafin wanda zai iya cetonka gaban Allah ba za a iya cetonka ba. Wanda kake ganin zai iya cetonka a nan duniya, ba ka da jari, ya ɗauka ya baka, ya ce je ka ƙara, ka je ka ɓata, ka ƙara dawowa. To wanda kake da dogon hannu gare shi, ranar da babu shi, ranar da ba mai baka, ranar da ba kasuwanci, to ka yi ƙoƙari ka amfani da wannan daman ka ciyar da ‘yan uwa musulmi, ka ciyar da talakawa da marayu da duk mabuƙaci da abin da Allah ya baka. Kenan baka cewa ba ni da abin da za ni ba da. Annabin Allah, hadisi ya tabbata, annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Ka ji tsoron wutar jahannama, Allah kare kona ka, daidai da baran dabino ne, ka raba baran dabino ka ba da sadaka. Ka gana wurin wanda baya da shi baya cewa baya da shi. To an ce koda daidai da baran dabino ne, ba a ce maka koda da dabino guda ba, a'a, koda ɓari. Kaga kenan so ake koma wani hali kake, in dai kana da shi koma menene, ka ba da gudunmuwarka cikin ciyarwa fi sabilillah. Wata aya Allah subhanahu wata'ala nan ya kira jama'a da dama, nan sai Allah ya koma gefe wata aya ya kira yake ce ya ku taron mummunai. Kaga taron mummunai, har yanzu mummunai ne ake ma magana. Aka ce cikin ku wane ne zai iya bijimta ya ba Allah ramce, kyakkyawar ramce? Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu. Wane ne za ya zauwa ya ba Allah kaɗan daga cikin abin da Allah ya mallaka mai? Man zallazi yuqridu Allah, wa za ya ba Allah rance, rance mai kyau. In aka ce rance mai kyau, wanda Allah subhanahu wataala in ka bashi ba ga hannu ka bashi ba, wani ne za ka ba, ɗan uwanka ne ko da ƙananka ne ko magajinka. Ba dole ba sai ka je ka ba wani wanda ba kusa da kai ke ba, ka ce a ya za ni in je in ba wani dukiyata, ko da ɗan uwanka ne. To wannan rance ne ka ba Allah, rance mai kyau. Me yasa Allah ya kira shi rance mai kyau? Rance ne wanda in aka tashi mai da maka za a linka maka linkin ba linkin. Mun fahimta? Kenan nan wurin kira ne Allah subhanahu wataala, wane ne za a iyawa? Duk da mun san dukiya ta Allah ce. Idan ka mallaki dukiya, Allah ne ya baka, kuma aro ne Allah ya baka, wakilci ne Allah ya baka, saboda da kai da dukiya dukan ku Allah ya halice ku. Allah ya halice arziki, shike badawa, shine mai arzitarwa. Sannan kai kan kanka Allah ya halice ka, amma sai ya ce wa za ya bashi? Ma'ana kamar ya zo ya ce ma ya wane da na baka dukiya kana ta kasuwanci, ka iya bani rance? Yanzu misali wanda ya baka jari ya ce ka je ka yi kasuwanci, sai wata rana sai ka gan shi bisa hanya ce wanda Allah cikin abin da Allah ya muka na wadata, da Allah ka turo buhun shinkafa guda a kai mini gida, In na dawo na baka kuɗin cikin kasuwancinka. Wannan kowa ya sani, da a guje za ka kai wannan buhun shinkafa, ko ba haka ba ne ba? Barantana ubangijin da ya baka dukiya kun bai ce ka maido mai ba. Shi wannan in ya ga dama ka hana shi, ɗan adam ne iri na irin ka, in ka bashi dukiya bai baka ba, ma'ana ya baka dukiya ya ce a ramin buhun shinkafa ka kai gida, na yi balaguro ba nan, idan baka kai mai ba, ya ga dama ya ce duk abin da ya baka ka bani kayana. Zai iya haka ko ba za a iya ba? Zai iya ƙwace kayan shi. Amma Allah subhanahu wataala in ma baka ba da ba, Allah in ya ga dama sai ƙyale ka, ka tai ka taya da duke, ba zai kwacewa ba. Amma Allah subhanahu wataala yana roƙon bayan Allah, amma sai kaga an ƙi badawa. Amma mai gidanka ne zaka iya kaiwa haƙo gidan shi ka baka. To ciyarwa da sadaka da kulawa da marayu da kulawa da wanda baya da shi abu ne mai falala. Daga cikin falalar da Allah subhanahu wata'ala ya tanada ga wannan abu na farko a gurguje, Allah subhanahu wata'ala ya karantar da mu cewa duk wanda kaga Allah ya bashi dukiya yana ciyarwa, to wannan kyakkyawan yabo gare cewa wannan mai imani ne, kuma cikakken mai imani. Idan kana neman mai imani to ka zo ga wannan, shine mummuni, cikakken mummuni. Allah ya mai yabo ya ce lalle wannan cikakken mummuni ne. Allah ya faɗa cikin suratul Anfal yake cewa innamal mu'minuna allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum. Lalle mummuni, cikakken mummuni, mummune cikakku na ƙwarai su ne idan aka ambato aka ambaci Allah. Kaga nan innama kalma ce ta hasr. Duk lokacin da kaga an ce innama, to kamar ka tambayi dawa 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 yayi kaza, sai a ce lalle wanda ya kaza shine wani. Ka kalma innama ta nuna ce ma wani shine yayi kaza. To kamar kana tambayar Allah wane ne mummuni na gaskiya, sai ce lalle mummuni na gaskiya shine iza zukira Allah, idan aka ambaci Allah, wajilat qulubuhum, za ga zukatansu sun raunana. Idan aka kira sunan Allah za ka ganin zukatansu sun raunana. Wa iza tuliyat alaihim ayatuhu, idan kuma aka karanto musu ayoyin Allah, zadatuhum imanan, sai kuma Allah sai wannan ayoyin da suka ji sai ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Kaga nan kamar ka tambayi Allah wane ne mummuni na gaskiya, sai Allah ya ce shine mai siffa da kaza da kaza da kaza. Allah ya ci gaba yake ƙara zano siffar shi, ce allazina yuqimuna salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Su ne waɗanda ke tsayar da sallah kuma daga cikin abin da muka arzita su. Daga cikin abin da ka gana Allah ya nuna ma cewa Allah ne ya baka, daga cikin abin da Allah ya ba su kuma suna ciyarwa. Kaga ƙarshe sai Allah ya ce ulaika humul mu'minuna haqqan, wa'annan su ne mummunai na gaskiya, wa'annan su ne mummunai na gaskiya. Kaga na Allah ya musu tazkiya, ya nuna cewa wannan su ne mummunai na ƙwarai. In kana neman mummuni na ƙwarai to su ne wannan. Ashe idan aka ce ka ba da sadaka, daidai da ƙwayar dabino ka ba da, daidai da ruwan sha ka ba da, daidai da duk abin da ka mallaka ka ba da, kana cikin waɗanda aka siffanta da cewa waɗannan su ne mummunai na gaskiya. Tunda muka duba zamanin sahabbai, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai cewa a ba da sadaka, amma a duba wancan ya kawo abin da ke gare shi, a duba bai wuci. Idan muna muka ci a kawo sadaka, sai ga wani dala za ya ba da, wani dala 10 za ya ba da, wani dala 20 za ya ba da. Bakin abin da na mallaka shine za na ba da. Yana ƙoƙarin ya ba da, wani kuma ga yanan zaune bai da abin da zai ba da. To Allah subhanahu wataala zai sa shi cikin waɗannan bayan Allah saboda kyakkyawan niyyar shi. Allah ya san zuciyar shi, inda yana dala guda ɗaya ita kaɗai ya mallaka zai ɗauka ya ba da fi sabilillah. Wani bawan Allah makwabcin shi ko kuma wani ga yanan zai sha ruwa ko kuma zai yi wani abu, yana nema a taimaka mai, zai ɗauki wannan dala ɗaya da ya mallaka zai ba da ta. Allah ya san zuciyar shi, to amma bai da ita, bai da ita. Allah sai ya rubuta shi cikin waɗannan bayan Allah, ya nuna cewa waɗanda ma ba su da shi suna ciki. Annabi Allah ya kalli wannan ya ba da, ya kalli wannan ya ba da, amma sai annabi ya kalli wasu ba su da su, sai annabi ya ji ba daɗi. Ga wasu bayan Allah an ce a yi sadaka amma babu abu. To kaga wannan ya nuna cewa ko da ba ka da shi, Kyakkyawan niyyarka Allah yana maka sakamako da niyyarka. To wannan ya nuna cewa mummuni na gaskiya Allah ya yabe shi daga cikin taskiyar da Allah ya ma mummuni na gaskiya shine mai yawan badawa, mai yawan ciyarwa, mai yawan sadaka. Wani wurin Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa mai tsoron Allah, in kana neman mai tsoron Allah to mai yawan sadaka yana cikin masu tsoron Allah. Wani wurin haka Allah ya yabi, nan Allah ya yabi masu ciyarwa ya ce su ne mummune na gaskiya har gaban Allah. Allah ne ke yaban su. To wani wurin kuma sai Allah ya ce wa'annan su ne cikakkin masu tsoron Allah. In kana neman mai tsoron Allah to masu tsaye da sallah da kuma masu ciyarwa. Kullum muna maimaitawa, kada ka ce baka da shi. Kwatankwacin yadda Allah ya baka, kwatankwacin yadda Allah zai maka, zai ya san zuciyarka, zai maka sakamako. Allah subhanahu wataala ya yabi masu ciyarwa ce suna cikin masu tsoron Allah, waɗanda da an ce su ba da sun yi ƙarfin shedan, saboda shi shedan duk lokacin da ake ba da abu wurin alkhairi to yana hana ka ne. Amma lokacin da za a ba da abu na asha, lokacin yake zira ka, ka nuna cewa ka yi kowa badawa. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaytan yana ƙoƙarin yana kwadaitar da ku wurin talauci. Duk lokacin da za ku ba da sai ya riƙa kwatanta muku cewa dan abin da ke gare ni na ba da ya zani, shi kadai ke gare ni, shi kadai na mallaka. Amma wa ya'murukum bil fahsha, lokacin da aka zanto za a aikata aiki na asha, sai kaga shi zan lokacin so yake ya sa ka zira kuɗi, ka zira ka ba da, ka nuna cewa ka kowa. To siffan mummuni shine a gan shi yana ciyarwa, siffan mummuni a gan shi yana badawa. Wanda ya maƙe hannu kuma ya ƙi ba da, siffa ce ta munafiki. Duk wanda aka ce a ba da fi sabilillah kaga baya badawa, to siffa ce daga cikin siffofin munafikai, haka Allah ya faɗa. Wanda kuma duk lokacin da aka ce a ciyar kaga yana badawa, duk lokacin da aka ce ayi kaza na alkhairi, aikin alkhairi ka gan shi gaba gaba, to wannan Allah ya yabe shi, ya nuna cewa shine mummuni na gaskiya. Ulaika humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne mummune na gaskiya. Amma wanda ke maƙe hannu fa, yake rowa fa, Allah sai ya nuna cewa wannan siffa ce daga cikin siffofin munafikai. Allah yake cewa almunafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'd ya'muruna bil munkar, ya'muruna bil munkar. Munafikai da munafikai maza da munafikai mata, sashen su tare da sashe suke. Menene aikin su? Menene siffar su? Duk inda aka ce ana aiki, ya'muruna bil munkar, suna umarni da aikata aikin asha. Munafikai maza da mata aikin su, siffar su, suna umarni a aikata aikin asha. Wa yana hauna anil ma'ruf, idan aka ce kuma za a aikata aikin alkhairi, a yi sadaka, a ciyar, a ba da fi sabilillah, a aikata wani aiki, sai su hana. Wannan siffa ce ta munafikai. To ina muhallin shahid din yake? Wa yaqbiduna aydiyahum, sai su riƙa lankwashe hannunsu in an ci a ba da. In an ci a ba da to su ba su ba da, sai su bar, sai su lankwashe aljihunsu. Nan wurin mummunai lokacin da aka ci a ba da suna badawa. Nan kuma munafikai in aka ci a ba da sai su yi me? Sai su hana. Ashe duk wanda aka ce a ba da aiki fi sabilillah bai ba da ba, siffa ce daga cikin siffofin munafikai. Idan aka ce a ba da sai kaga an yi sauri an ba da, siffa ce da wannan bawan Allah mummuni ne, yana daga cikin wanda Allah subhanahu wataala ya yabe su da imani. Kina ashe siffan munafikai ba su ba da sadaka, ba su ciyarwa, ba su aiki alkhairi, ba su so a yi kuma, saboda suna umarni da aikin asha. In aiki asha ne can ne za ka ganin suna cewa ku je ku yi kaza, ku je ku zuba kuɗin kuri kaza. Mummuni fa na gaskiya wanda ke neman aljanna shine wanda in an ce ya ba da zai ba da. To wani wurin kuma Allah subhanahu wataala ya nuna cewa mummuni mai tsoron Allah shine mai yawan ciyarwa. Allah yake cewa alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Allah subhanahu wataala farkon suratul baqara yake cewa wannan alqur'ani da kuka gani shiriya ne ga masu tsoron Allah. Shiriya ne ga masu tsoron Allah wanda babu tantama, babu gardama, babu shakku, ba mai shakka cewa alqur'ani yana shiyarwa.
Ba wanda zaka ji yana shakka yana ce Alqur'ani yana shiryarwa, wannan babu tantama. To kamar ka tambaya su wane ne wasu tsoron Allah, sai Allah yake baka allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Su ne wanda suka yi imani da gaibi, duk abin da baka gan shi ba sun yi imani da Allah, ba su ga Allah ba, sun yi imani da annaban Allah, ba su ga annaban Allah ba, sun yi imani da cewa Allah zai tada su yi musu hisabi ranar alkiyama, sun yi imani da cewa Allah zai sa su wutar jahannama, sun yi imani da duk wani abin da ba su gan shi ba suka yi imani da shi, wanda abubuwa ne na ahwalin tashi alkiyama da sauran abubuwa wanda shar'i ne daga sharɗan imani. Sun imani da wannan, sannan kuma suna tsaye da sallah, sannan kuma daga cikin abin da aka arzita su suna ciyarwa. Ashe wannan Allah, wannan wuri Allah subhanahu wataala yana cewa masu tsoron Allah su ne suna daga cikin masu ciyarwa idan aka ce a ciyar. Wanda Allah subhanahu wataala ya arzita shi da imani, Allah ya arzita shi da kowane lokaci yana ciyarwa, to Allah ya mushi tanadin gafara. Daga cikin abubuwan da Allah ya mai tanadi, Allah ya mushi tanadin gafara. Dukkan muna roƙon Allah, Allah subhanahu wataala ya muna gafara. Ba wanda ba ya san Allah mai gafara. To wanda ke yawan badawa, duk abin da Allah ya baka idan aka ce a bayar a ciyar, in dai kana aikatawa to kana cikin wanda Allah ya musu tanadin gafara, Allah ya gafarta musu. Allah subhanahu wataala yake cewa wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kazimina ghaiza wal afina an-nas. Zuwa ayoyi Allah subhanahu wataala yake cewa ulaika jazaohum maghfiratun, wa'ancan bayan Allah sakamakon da za musu ranar alkiyama shine gafara. Allah subhanahu wataala ya ce mun rigai mun tsere zuwa ga gafara ta Allah subhanahu wataala, zuwa ga neman aljanna, aljannan nan wadda Allah ya tanade ta dan masu tsoron Allah kadai. Can mun nuna cewa lalle masu sadaka su masu imani ne, Allah ya yabe su da imani, ya musu tazkiya. Masu sadaka su ne masu tsoron Allah. Kaga nan in ka tambaya, in kana masu cikin ciyarwa, kana cikin masu tsoron Allah, to ka sani cewa Allah subhanahu wataala ke cewa ku masu tsoron Allah nan ku rigai rigai zuwa ga gafar Allah da kuma aljanna. Wannan aljanna an tanade ta ne ga masu tsoron Allah, tunda ku ɗin nan masu tsoron Allah ne. Daga cikin siffofin masu tsoron Allah su ne waɗanda ke ciyarwa, allazina yunfiquna fis sarra'i wad darra, wanda ke ciyarwa a fili da a bayyane. In suka tashi badawa, suna badawa a fili dan wanda ya gani shi ma ya koyi, ba riya bace ba. Dan in aka ce a ba da, na ɗauka na ba da, kowa ya ga gani nan na ba da, to shi ma wancan zai ɗauka ya ba da, wancan ma zai ɗauka ya ba da, saboda ni ne na fara, na zama man dalla ala khairin ka fa'ilihi. Su ne masu badawa a bayyane. Wasu kuma in suka tashi badawa a ɓoye, allazina yunfiquna fis sarra'i wad darra, akwai wanda ke badawa a ɓoye, kuma akwai wanda ke badawa ko da suna cikin tsanani, wad darra, ko da suna cikin tsanani suna badawa. Ba ni da shi isasshe, amma sai aka tambaye ni sai na ba da. Ba ni da shi wadace wanda ni ma bai ishe ni ba, amma tun daga mabukaci ni ma sai in ɗauka in ba da. To wannan siffan mummuna ce masu tsoron Allah. Su ne allazina yunfiquna fis sarra wad darra wal kazimin har zuwa ƙarshen aya. Allah subhanahu wataala yake cewa wa'ancan su ne ulaika jazaohum, wa'ancan sakamakon su shine magfira, Allah ya musu gafara. Gafara kuma gawa ga ubangijinsu, ubangijinsu ya musu gafara. To kaga wannan wanda Allah ya zaɓe shi yana daga cikin masu yawan ciyarwa, suna kulawa da wanda ba su da shi, suna ba da sadaka. To Allah ya nuna cewa waɗannan bayan Allah sakamako da za ya musu shine gafara. Allah ya musu gafara. Allah kai mana gafara gaba ɗaya. Daga cikin tanadin da Allah subhanahu wataala ya yi ma duk mai yawan sadaka, Allah ya nuna cewa yana daga cikin wanda za su cikawa da imani. Kowane ɗan adam abin da yake roƙo, ya Allah ka sa mu cika da imani. Da ka ga wani an wuce da gawa wani, sai ka ce Allah ya mishi.